Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da kai.
Wala ango, lafiya kalau, alhamdulillah. Alhamdulillah.
To, yau ma kamar kullum za mu kawo muku wani shiri na musamman akan abu na shafi Ramadana, kamar da muka saba kawo muku a wannan shirin na Dausayin Ramadana. Akramakallahu, ga Ramadana ta zo.
Na'am.
Ko mu ce muna cikin Ramadana.
Na'am.
Tsundum mun shiga.
Na'am.
Akramakallahu, akwai wasu ibadu da ya kamata mutum ya mai da hankali a kansu musamman a wannan wata na Ramadana, tunda cewa wani ya riski watan Ramadana, wani ma a yau Allah ya karɓi rayuwarsa bai ma ga watan ba da safiyan nan.
Haka ne.
To wani kuma wataƙila rabo ne gwaggwaɓa mutum da ya samu, wataƙila ba lallai ba ne ga na baɗi.
Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Malam Ibrahim, ina maka fatan alkhairi da wannan gidan TV naka mai albarka.
Na gode. Na gode.
Ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa wannan gidan TV albarka.
Amin, amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara maka jagoranci a rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ire-iren Abu na farko, kamar yadda ka yi tambaya cewa ko akwai waɗansu ibadu da ake so a yi a Ramadana.
Amin, ya hayyu ya qayyum. Na'am.
Abu na farko dai, a Ramadan babban abin da ake so mutum ya saka a gaba shine mayar da hankalin shi wajen ibada.
Na'am.
Abu na farko shi azumin shi karan kanshi.
Na'am.
Ya mayar da hankali akan azumi da yake yi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa as-sawmu junnatun.
Na'am.
Azumi garkuwa ne.
Na'am.
A nan malamai sai suka tattauna bayan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a can wajen cewa wanda duk ya azumci Ramadan da imani da kuma neman lada, za a gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa.
Na'am. Na'am.
To shin wani azumi ne zai cika wannan ka'idar? Shine azumi da ya amsa sunan azumi, kamar yadda Jabir bin Abdullah, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, yake cewa ɗaya daga cikin ku in ya kasance yana azumi, to ya zamanto kunnensa na azumi, bakinsa na azumi, ganinsa na azumi.
Na'am. Na'am.
Lokacin da ya zamanto wannan, to wannan azumi shine zai zamanto as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne.
Na'am.
Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, da ya zo sharhi akan wannan hadisin yayi bayanai iri-iri.
Na'am.
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne. Shin wani irin garkuwa ake nufi? Yace na farko dai akwai abin da ake gani na zahiri cewa azumi garkuwa ne game da kange mutum game da sha'awa.
Na'am. Na'am.
Ya kafa dalili da cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Yawwa, Allah ya shigo da su Malam Abubakar kamar yadda kai ma Allah ya shigo da kai. Sa'annan ce azumi har yanzu garkuwa ne game da sabon Allah madaukakin sarki. Yace sa'annan azumi garkuwa ne game da shiga wuta.
Na'am.
Yace sa'annan azumi garkuwa ne akan talauci.
Na'am.
Yace azumi garkuwa ne, ya dai dinga lissafo su, ya ce duk abin da ka sani kariya ce, to azumi yakan kare mutum, amma sai mutum ya cika ka'ida.
Na'am.
Saboda haka wannan abu na farko da ake so mutum ya yi shine ya kiyaye azumin shi.
Na'am.
Abu na biyu shine yawaita karatu Alkur'ani.
Na'am.
Tunda ita ma shi Ramadan shi karan kanshi ya samu wannan darajar ne saboda Alkur'ani.
Na'am.
Shi yasa aka ce duk abin da ya raɓi Alkur'ani to sai ya yi daraja.
Na'am.
Lailatul Qadri ta samu daraja saboda an sauko da Alkur'ani a ciki.
Na'am.
Mala'ika Jibril ya samu daraja saboda shi ya kawo Alkur'ani.
Na'am.
Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya zamanto manzo mafi ɗaukaka saboda shi ya taho da Alkur'ani.
Na'am.
Watan Ramadan ta kasance mafificiya a cikin azumi saboda menene? Saboda wata ce wanda Allah ya sauko mana da Alkur'ani a cikinta. Dalilin wannan abin da ake so mutum ya yawaita shine ya yawaita karanta Alkur'ani mai girma. Ya tabbata cewa Imamu Shafi'i, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, kamar ɗaya daga cikin ɗalibansa yake faɗi cewa yana sauke Alkur'ani a Ramadan sau 60.
Na'am.
Yakan sauke da dare sau ɗaya, da rana sau ɗaya, yakan yi wannan. Malamai sai suka ce a nan wajen ba a lura da cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kar a sauke Alkur'ani ƙasa da kwana 3.
Na'am.
Suka ce saboda ana lura da amakin da auqat a addini, wajen da duk yake da falala, to a wajen ana so ka yawaita ibada.
Na'am.
Ka je ka Makka, to dage a masallacin haramin nan ka yawaita bauta.
Na'am. Na'am.
Ka zo ka shigo Ramadan, to dage ka yawaita abin da aka fi so ƙara karantawa shine Alqur'ani, kamar yadda shi ma mala'ika Jibril yakan zo su yi bitan Alqur'ani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka kuma ake so kai ma ka yawaita bauta ta hanyar karatun Alqur'ani mai girma.
Na'am.
Waɗannan su ne abubuwa guda biyu. Na uku shine yawaita nafila.
Na'am.
Yawaita nafila. Saboda abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Da wannan ana son yawaita nafilfili musamman a cikin kwanakin 10 na ƙarshe. Ana so a yawaita a ninninka, tare da cewa ana so daga farko har zuwa ƙarshe zamanto kowane lokaci ana gabatar da ibada.
Na'am. To akramakallahu, Allah ya saka da kare. Yan uwa, kamar yadda kuke bibiya, kar ku manta a wannan shiri namu na Dausayin Ramadan a kuma wannan tasha ta Madubin Rayuwa TV. Akramakallahu, mun je ji hikimomi da abubuwan da yasa ake yin azumi.
Na'am.
Sai abu na biyu.
Na'am.
Lokacin da ake cikin azumi, ake cikin ibada, musamman a wannan hali da ake ciki na ƙaƙa na ƙayi.
Na'am.
Al'umma suna cikin wani irin hali yasu. Wani zai iya yin azumi bai samu abin da ya ci, wani bai da abin da zai suhur.
Na'am.
Wanda ba na manta a shekarun baya akwai lokacin da malamai suka yi ta fatoyi ma wasu akan ajiye azumi da dai sauransu irin hali da ake ciki.
Na'am.
To wani jan hankali za ka yi wa masu hali da suke ko da mutum ɗan kunu zai iya shi waje wataƙila a samu mai sha ko ruwan zafi haka?
Gaskiyar magana, Allah Maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi ɗan uwa. A daidai wannan lokaci mun faɗa ko da wajen karatuttuka.
Na'am.
Idan akwai wani abin da ya kamata hatta hukumomi su yi a wannan lokacin, su ajiye kowane aiki don su ciyar da mutane, to ya cancanta a yi wannan.
Na'am. Saboda yunwa da
Saboda yunwa da ake fama da wahalar rayuwa da sauran lamura baki ɗaya.
Na'am.
To haka nan mu al'umma ɗaiɗaiku, Allah ya saka wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ɗazun nan ina saurare yana cewa bayanin da ya yi, wani ya ji ya shirya tafiya umra, an yi masa lissafi zai zauna a Darut Tauhid, zai kashe kuɗi naira miliyan 30 da wani abu a umra guda ɗaya.
Amin. Na'am. Na'am.
Ya tuntuɓi malam cewa wannan ya fasa wannan umra, yana so ya kashe wa al'umma wannan kuɗi, yana so a sama masa gida mai iyalai mutum biyar biyar.
Na'am.
Ya ɗauki mutum 50 zai ci gaba da ciyar da su har wajen Ramadan.
Sakamakon kiran da malam ya umara su haƙura su ciyar da al'umma saboda halin da ake ciki.
Sakamakon kiran da malam ya ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To kaga ashe kiran tana da tasiri sosai.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu ma ƴan uwa talakawa a kowane lokaci kar ka dinga lura, idan ka lura da yadda sahabbai suka rayu, to mu ma abin da Hausawa ke cewa wai idan giwa ta shiga jeji ta kakkarya itatuwa, to zomo fa in ya kwantar da ciyawa yayi ƙoƙari.
Sosai, Sosai.
Saboda haka mu ma karan kanmu, ka samu koko, ka samu ƙosai, ka samu wani abu, to don Allah ka fito da shi. Ka samu ruwan zafi, ka samu ruwan Lipton, don Allah ka samu ka taho da shi cikin al'umma, domin al'umman nan su kurɓa su sanya maka albarka. Wani idan ba nakan nan ba, la'alla ba zai samu abin da zai saka a bakin shi ba.
Sosai ma.
Haka dibino in ka samu ka saya ko guda biyar ne, to ka samu duk ko da ka cinye duka ba zai ishe ka ba. To saboda haka ka rarraba wa saura wanda ba su samu ba.
Gaskiya ne. Na'am. To akramakallahu, Allah ya saka alkhairi.
Allah ta'ala. Na'am.
Kasancewar lokacin namu ya tafi, sai abu na ƙarshe ko kusa da ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Galiban yawanci kukan gabatar da tafsirai da sauransu.
Na'am.
A wani lokacin ne al'umma kun sukan zube a gaban ku domin sauraron karatuttuka da sauransu.
Na'am. Na'am.
To wani jan hankali zaka wa sauran al'umma da su mai da hankali akan saurare wajen yin aiki da abin da ake don ba koyon ba. Galiban ma da wata ɗabi'a musamman a wannan ƙasa.
Na'am.
Za mu je malam wane ya yi wa'azi ya yi caji, muna kabbara, ai wa'azi ya daɗi ne, amma ban fahimci haƙiƙanin abin da aka ba don gyara ibada na ba.
Na'am. Gaskiya Allah ya saka maka da alkhairi bisa ga ita ma wannan gaba ce mai muhimmanci sosai.
Na'am.
Saboda bana mantawa wani lokacin kusan shekara 18 ina gani ko 20 baya da muke bibiyan talimat a cikin garin nan.
Na'am. Na'am.
Mu je na Malam Ali Ibrahim, mu tafi na Malam bin Uthman, haka da muke zagayawa, mu tafi na wannan, mu tafi na wannan.
Na'am.
Sai muka fahimci akwai mutanen da suna zuwa su saurari karatu, amma karatun ba abin da yake amfanar musu illa lalacewa.
‘Yan caji ne kawai an kabbara.
Saboda tambayoyi da suke ɗauka, su ɗauka daga wajen wannan malamin su kai wa wancan malamin, in sun ji yadda ya amsa sai su ƙara kaiwa. To haka a Ramadan shi karan kanshi in kana sauraron rediyo lokacin zaka ji irin waɗannan tambayoyin, ya zaga wajen wane, ya zaga wajen wane.
Ai ta gwara kan malamai.
To ɗalibai mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Dukkan abin da za mu yi, mu yi shi tsakaninmu da Allah. Sa'an nan kuma fa shi amfanin karatu, karatu yakan zamanto mai amfani ne kawai a lokacin da ka yi amfani da shi.
Gaskiya ne.
Idan ya zamanto ba ka yi amfani da shi ba, to bai da amfanin komai.
Na'am.
Saboda haka ‘yan uwana masu saurare a ko'ina kuke, ina kiran mu musamman yanzu ‘yan uwana matasa, ga wata gaba muhimmiya. A wannan lokacin da ake ciki ana yayin crypto, ana yayin mining.
Gaskiya ne.
Akwai wanda za ka samu, akwai wanda ake clinking kamar tasbihi.
Eh.
Wanda waɗannan abubuwa idan ka biye musu cikin Ramadan, to in baka yi sa'a ba, ba za ka gabatar da ibadanka ba.
Ya shagaltar da mutum.
Saboda haka ina ba mu shawara, Allah mai ba da daloli a crypto shi ne yake ba da lada a cikin Ramadan.
Kana iya yin baka samu ba, amma ibadan da zaka yi cikin Ramadan tabbas ce.
Gaskiya ne.
Ɗaya daga cikin Malik bin Dinar yake cewa mu ya ku mutane, ina muku umarni ku nemi lahira. Yace domin mun ga mutane da yawa da suka nemi lahira, Allah sai ya haɗa musu da lahira da duniya.
Na'am.
Yace amma wallahi ba mu taɓa ganin mutum ɗaya da ya dukufa wajen neman duniya ba Allah ya haɗa masa da lahira.
Ya samu.
Yace wallahi ba mu taɓa gani ba.
Na'am.
Saboda haka ƴan uwana, ina yi mana wasiya mu yi amfani da waɗannan lokuta wajen sauraron wa'azuzzuka da kuma tasbihai da karanta Alƙur'ani. Wannan mining ɗin inda kin samu ne shi karan kanshi, inda ya baka da cikakken lokaci ka rufe shi sai bayan Ramadan.
A bar mining, a yi mining ɗin Qur'ani.
Allah kuma zai kawo wani abu ƙwarai da gaske, ai mining ɗin Alƙur'ani a haƙo lada insha Allah.
Na'am. To akramakallah, mun gode, Allah ya saka alkhairi. Wannan kuma shine ƙarshen tattaunawar mu ko kuma wannan da muka kawo muku insha Allahu.
Amin.
Kuma a gaba insha Allahu in har lokaci ya bayar za mu sake dawowa ga malam domin ci gaba da wannan shirin. Akramakallah, lokacin ya ƙare, menene saƙonka na ƙarshe ga al'umman duniya ko al'ummar duniya gaba ɗaya, tunda musulman duniya za a yi tashi da azumi?
Na'am. Saƙona na ƙarshe, mu yi godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana farkon wannan wata.
Na'am.
Domin kowaye daga cikinmu akwai adadin mutane wanda ya sani, idan aka ce lissafa adadin wanda ya yi azumi da su bara, wanda ba sa nan bana, ba zai iya lissafawa ba.
Na'am. Na'am.
To ya gode ma Allah da wannan kyauta da Allah ya masa.
Na'am.
Abu na biyu, yana cikin aminci. Yanzu ƴan uwanmu da suke irin su yankin Zamfara, Sokoto, su kuma suna cikin tashin hankali. To a wannan lokaci na Ramadan ya dinga tunawa da su. A duniya baki ɗaya idan ka duba ƴan uwanmu da suke garin Gaza, suna cikin tashin hankali.
Na'am.
Ana ƙoƙarin aika musu da taimako a irin daidai wannan lokacin.
Na'am.
To mu kar mu manta su cikin addu'o'inmu. Kai baka da abin da zaka bayar, to addu'anka za ta riske su. Saboda haka ƴan uwa, mu taimaki junanmu a cikin wannan Ramadan, mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu bauta ma Allah, sa'an nan mu fitar da dukkan waɗansu abubuwa a cikin ranmu, mu bauta ma Allah shi kaɗai ɗinsa.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu.
To akramakallah, Allah ya saka alkhairi.
Assalamu alaikum.
Yan uwa, wannan shine ƙarshen shirin namu na Dausayin Ramadan. Kar ku manta, kamar yadda muka kawo muku tare da shi Malam Gida da Abdullahi, sai insha Allah gaba kaɗan za mu sake kawo muku wani shirin tare da shi. Akramakallah, mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Wa alaikum assalam wa alaikum assalam wa jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum. Madalla. Amin amin.
Malam Ango, muna maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara maka girma.
Amin malam.